Suratul Adiyat sura ce Makkiya, ita ce sura ta 100, tana kunshe da ayoyi 11. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Wal adiyatu su ne dawaki waɗanda suke gudu wajen kai hari lokacin da za a kai wa abokan gaba hari, dabhan kuma suke fitar da kukan cikin su ko kukan ƙirji. Lokacin da doki ke gudu za ka ji kuka na fitowa da shine dabhan din. Da haka annabi dan malamai suke kaddara wal adiyati tadbahu dabhan, ina rantsuwa da dawakin da suke kogi matuƙar kogi. Fal muriyati, ina rantsuwa da dawakin da suke kyasta wuta da kofatan su qadhan, ta yadda dutse zai rinka tarkacin wuta. Fal mughirati, ina rantsuwa da dawaki masu kai hari subhan a lokacin asubahi. Fa asarna bihi naqa, fa asarna bihi sai su tayar bihi a sanadiyar harin nan naqan, wata irin kura da za ta tashi. Fa wasatna bihi jam'a, fa wasatna jam'an, sai su shiga tsakiyar taron abokanan adawa bihi da wannan kura da ta murtuke. Kaga nan gurin shine malamai suka ce duk tabbatarwa ne akan cewa wata rana za a yi gumurzu, tunda ana wannan maganar ne lokacin ba a karanta jihadi ba, amma sai ake ta wata ishara cewa ba akwai wata gwagwarmaya na zuwa nan gaba. Ga dawaki masu gudu su kai hari har suna kogi, ga shi kuma kofatan suna haɗuwa da duwatsu wuta ta tashi, ga kura ta rikice kuma a shiga tsakiyar abokanan gaba da wannan kurar, kuma duk Allah ya rantsuwa da wannan. A ce lallai jihadi yana nan ka'imun ila yawmil qiyamah. Innal insana li rabbih lakanud, lalle dan adam game da ubangijin sa lakanud. Suka ce kanud bi ma'ana jahud, mai yawan musu ne game da ni'imomin Ubangiji a kansa. Shi dan adam shine kanud. Wadan suka ce kafur, mai yawan kafircewa. An gane ko daga Kanada yaknidu ne, an gane ko yaknid. Kanud kunud shine jam'in sa. Namiji akan ce masa kanud, ita ma mace ake mata kanud. Rajulun kanud wa imra'atun kanud, ba tare da usanis ba. Wa innahu ala zalika lashahid, wa innahu kuma lalle shi dan adam ala zalika bisa ga wannan abu nashi na kafirce mu Ubangiji ko bijire masa la shahidun mai shaida ne, zai wa kansa shaida ranar tashin kiyama. Wadansu malamai suka ce wa innahu kuma lalle shi Allah ala zalika a bisa ga kafircewa da bijirewa da dan adam ke masa la shahidun mai shaida ne. An gane wa innahu li hubbil khair la shadid, wa innahu lalle shi dan adam li hubbil khair dangane da san dukiya, lafazin alkhair a nan ana nufin dukiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran lil wasiyati lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf. La shadid wato mai tsananin rowa ne. Sukan ce shadid ko su ce mutashaddid, suna nufin al-bakhil a larabci. An gane ko? Kamar da yake cewa aral mauta ya tamul kirama wa yastafi asilaka mal al fahish al mutashaddidi. Kaga al mutashaddidi yani al bakhil kenan. An gane ko? Kamar da sukan ce al fahsha suna nufin ruwa. Al-shaytanu ya'idukum al faqra wa ya'murukum bil fahsha ay ya'murukum bil bukhl kenan. An gane ko? Wa innahu li hubbil khairi lakadid. Afala ya'lamu, kun dan adam baya sanin cewa idza bu'thira bai san me zai faru ba ne idan an binciko ma fil qubur abin da ke cikin kaburbura. Al qubur jam'i ne na al qabr, amma idan an ce al maqabir jam'i ne na al maqbaratu ko al maqburatu. An gane ku? Wa husila ma fi sudur, husila kuma aka fayyace aka fito da ma fi sudur abin da ke cikin zukatan mutane cikin kubul sarai. Inna rabbahum bihim yawma idhil laqabir, lalle ubangijin su game da su a wannan rana mai ba su labari ne inji Allah. Sai ce